Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara, wanda marubuciya Fadila Lamido ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Uncle, ashe ma bacci kake yi? Lokacin makaranta fa yayi, ko so kake yi na makara a zane ni? Jan bargonsa ya ƙara yi yana ƙoƙarin rufewa, har kansa yake faɗin. Waye zai taɓa ki? Ashe yau da sun ga tsawona, ki ce wa Hajja ta sa direba ya kai ki, ni sai na zo na ɗauke ki. Jim ta tsaya ta yi tana kallon sa, sannan ta ɓata rai ta juya ta fice. Idonsa na rufe, bai san abin da ta yi ba. Ji dai ya dai ji fitarta, sannan ya rufe idonsa. Zuwa can ya ji an sake turo ƙofar, murya Hajja ji tana kiran yaro, yaro, baccin lafiya kake yi haka kuwa? Kai ba za ka aiki ba ne ba? Yaye bargon ya yi sannan ya tashi zaune yana kallon Hajja da Fatima da ke tsaye. Na'am Hajja, na ce baccin me kake haka? Hajja, bashin bacci ne a idona, ban samu bacci da wuri ba. Kallon Fatima ya ce ke baki wuce ba? Ta ce kai take son ka kai ta da kanka. Ba zan kai ta fa Hajja. Ke baki ma da kunya wallahi, ki wuce makaranta, an jima zan zo. Ƙara turɓune fuska ta yi, Hajja ce ta ce da dai za ka daure ka kai ta da yafi, idan ma ba yanzu za ka fita ba ne sai ka dawo kai ta baccin. Hajja, yanzu dole dai sai an mata abin da zuciyarta ke so kenan, ita wa take wa abin da yake so? Jim Hajja ta yi sannan ta ce ai haƙuri za ka yi, yarinya ce za ta bari. Jim ya yi sannan ya sauko ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauki jallabiya ya sanya sannan ya shiga toilet ya fito. Ya buɗe ƙofar ya fita. Hajja ce ta kalli sama ta ce bishi ku tafi. A motar ta same shi. A motar ta same shi ta zamna ya ja motar. Ƙala bata haɗa shi da shi, bata haɗa ta da shi ba har suka isa. Yana fakawa ya shafa kansa, jira yake ta sauka amma tana zaune. Don haka ya waigo ya kalle ta ya ce ko har ciki kike son na kai ki ne? Kallonsa ta tare da faɗin a'a, ni kuɗi zaka bani, ban fito da su ba, ko sisi babu a jikina. Zama ta ta fara ƙwalƙwal da ido yayin da yake satar kallonta. Kin fita ta har na tsawon wani lokaci. Cikin ransa dariya ta soma bashi, juyowa ya kalle ta, Fatima, ki je lokaci na ƙurewa, za mu haɗu gobe. A fusace ta fita, binta ya yi da kallo sannan ya yi murmushi ya wuce. Hanyar gidan Anti Saude ya nufa ya same ta tana karyawa, shi ma kayan karin ta kawo masa. Bayan ya gama ta ce ya Hajjan? Tana nan lafiya. Cikin murmushi ta ce ina labarin amarya kuma? Anti kenan, amarya ko rigima dai, har yanzu fa muna gidan Hajji ta ki gane inda duniya ta sa gaba. Dariya Anti Saude ta yi sannan ta ce ka ƙara haƙuri za ta bari. To ya zan yi anti? Ni ji nake ma kamar na koma gida kawai. A'a, ka dai ƙara haƙuri. Irin abin da nake ta gaya maka kenan, yanayinka babban yarinya ya kamata ka aura. Anti kenan. Har yau kin kasa gane ba ni na zaɓi Fatima ba, Allah ne ya zaɓar mun. Kuma wallahi anti ina da tabbacin Fatima na so na, Khadija ce ta zuga ta. Jim Anti Saude ta yi sannan ta ce ya kamata bakinka ya bar kiran Khadija ga Tsal Ahmad. Dan yanzu ‘yarta kake aure kuma ba na tunanin za ta zuga ta a daidai wannan lokacin da aure ya riga ya kullu tsakaninku. Wallahi anti ita ce ta yi mata famfo ne tun kafin auren. Kuma yarinyar ta riƙe abin a ranta. Idan kika ji irin kalaman da Fatima take min jiya, sai kin riƙe baki, kwata-kwata ba halin su ɗaya da Khadija ba. Kamar ba ita ta haife ta ba. Dariya anti ta ce kana ka ce kana fama Ahmad. Ita wai nufinta nan gaba in sake ta, wai ba ta so na tunda na taɓa cewa ina son mamanta. Wallahi akwai kalmar da ta gaya jiya. Akwai kalmar da ta gaya min jiya. Ba don ina ganin ƙuruciyarta ba, shine kawai abin da ya sa na barta. Babbar magana. Ita Khadija me ya kai ta irin wannan magana? Ai ita haushina take ji yanzu, tunaninta kawai na yi ne don in wulaƙanta ta. Ni na rasa ma yadda aka yi wannan abin ya faru wallahi. Da na san zan so Fatima kamar haka tun farko, da abubuwa da dama ba za su faru ba. Amma koma dai menene ina jin haushin Khadija sosai. Ahmad, ka bar irin wannan magana yanzu fa, dole ka canza wasu abubuwan naka tsakaninka da Khadija domin da da yanzu ba ɗaya ba ne. Ya kamata yanzu a ce girmamawa ce tsakaninku. Shiru ya yi zuwa can ya ce ni fa anti na saba da Khadija sosai. Tun bayan fitowar ta gidan miji ita ce abokiyar hirata.
Mu yi faɗa wata rana wata rana mu shirya, kuma idan baki manta ba haka muke tun muna ƙanana. Lokacin da ta yi aure na ji daban, na ji wani iri kuma na rasa da wa zan yi magana. Kin san wani abu, anti? Cikin ƙura masa ido ta ce, sai ka faɗa. Irin abin da nake ji lokacin da ta yi aure ta bar ni, shi nake ji yanzun da ta bari min magana. Ina rasa ina zan saka raina idan wani abu ya dame ni, musamman daren jiya da Fatima ta min abin da ranta ke so. Da a ce ina magana da Khadija, ita ce mutum na farko da zan fara gaya wa ko da za mu ƙare ne da faɗa. Sannan kuna faɗa da Khadija baya ɗaga min hankali kamar yadda na ji jiya. Jim Anti Saude ta yi bayan ta gama sauraron sa sannan ta ce, ƙwarai kuwa Ahmad, na san shakuwarka da ita kuma baka taɓa zuwa gidan nan da neman wata shawara ba sai akan maganarka da Khadija. Ni yanzu na fahimci wani abu guda ɗaya, daman can ba wani son Khadija kake ba Ahmad. Idan ma son ta nake, me yasa nake damuwa da ita anti? Me yasa lokacin da ta yi aure na fita daga hayyacina tare da jin haushin mijin da ta aura? Tsananin shakuwa ce kawai Ahmad ya ɗauke maka aminiyarka wadda kuka yi tsananin shakuwa. Ƙafa ya ɗan ɗaga sannan ya ce, zan iya yarda da hakan anti, tunda yanzu ni Fatima ce a gabana, komai nake ita nake gani. Allah ya daidaita tsakaninku Ahmad. Amin anti, domin in dai haka ta ci gaba da faruwa akwai matsala anti. Dan jiya marata kamar dutse haka na kwana. Fitar zancen kawai ta ji, don haka ta ɗauke wuta na wasu lokaci sannan ta ce, Allah ya daidaita ku. Amin ya sake cewa sai yanzu ta kalle shi idonsa jawur ta gani, nan take tausayinsa ya kama ta. A zuciyarta ta ce ya kamata ya ji daɗi yanzu, ya daɗe babu mata. Kwanciya ya yi har bacci ya ɗauke shi nan doguwar kujera, ba shi ya tashi ba sai da aka kira azahar. Salama ya wa anti sannan ya wuce masallaci ya sallah, daga nan gida ya koma ya wanka sannan ya nufi ɗauko Samha. Ita ko anti Ahmad na fita ta nufi gidan su Khadija don sosai ƙaninta yake bata tausayi. Salama ta yi a bakin ƙofar Khadija yayin da daga ciki Khadija ta ce, waye? Ni ce. Ni ce anti. Ta faɗa tare da tura ƙofar. Tashi zaune Khadija ta yi tana gyara ɗaurin ɗankwali take faɗin, anti sannu da zuwa. Yawwa sannu Khadija, ya gida? Gaisawa suka yi cikin mutunta juna sannan suka taɓa hirar zumunci kaɗan. Zuwa can anti ta ce, ni fa Khadija zuwa ne mai magana. Kallonta Khadija ta ce, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau, daman akan Ahmad ne da Sama. Jim Khadija ta cikin lumshe ido tare da tsananin dauriya sannan ta ce, wani abun ne ya faru? Ito ba na ce ba, amma dai kin san har yanzu suna gidan Hajja gaba ɗaya. Sam rigima kawai take masa ya rasa gane kan. Ajiyar zuciya Khadija ta yi, anti to ni me zan ce? Ke ko kike da abin cewa Khadija? Yanzu an riga da an ɗaura aure. Yarinya tana gurin mijinta, komai ya kamata ya wuce fa. Khadija, mu bar wa Allah komai. Ai ni na bar mishi tuni anti, amma ni ba na son jin komai daga gare su, su je can su ƙarata. A'a Khadija, kar mu yi haka da ke. Ita Samha kullum nanatawa Ahmad take yi tunda ya taɓa cewa yana son mamanta, ita ta bar son shi. Maganar ya ƙi ƙarewa. Saboda Allah Khadija, me yasa kika gaya mata irin wannan maganar? Wani ɗan sanyi ta ji cikin ranta sannan ta ce, anti, ni ina ma nake ganin Samha ma. Ku daina zargi na, ko ranar da suka zo nan ita da babanta da daddare magana ba ta haɗa ni da ita ba, ki tambaye su. Ki tambaye su inda ki ji, don haka ni babu ruwana. Jim anti ta zuwa can ta ce, Allah ya sa da gaske ne Khadija. Ahmad ɗin ma bai san na zo ba, kawai damuwar da na gani a fuskarsa ita ta kawo ni. Ya damu sosai. Da haka suka yi sallama yayin da Khadija ta ji zuciyarta wasai, bata taɓa tunanin Samha za ta yi haka ba tuni. Tuni take tunawa ta ba da Tuni ita take tunanin ta ba da kanta ga Ahmad don ta cika rawar kai, sai ga shi ta bata mamaki. Misalin ƙarfe 8:30 da minti 9 na dare wani yaro ya shigo wai ana sallama da Khadija a waje. Inna Yalwa ce ta ce ka ce tana zuwa. Sannan ta kwala mata kira. Amsawa ta yi sannan ta ɗauki babban hijabinta ta ɗaura ta fito sai zuba ƙamshi take. Ƙofar gidan ta nufa, can ta hangi wata danƙarerriyar mota nesa kaɗan da gidan. A hankali ta ƙarasa, mutum ne cikin ƙananun kaya tare da baƙin gilashi a idonsa. Duhun gurin ya hana ta ganin fuskarsa sosai. A hankali ta ce, ina wuni? Lafiya lau. Sosai gabanta ya faɗi jin muryar Alhaji Usman. Sosai ta haɗe rai kai ka ce bata taɓa dariya ba. Me ka zo yi?
Gaisuwa na kawo miki, ko laifi ne? Gaisuwa. Akwai wata gaisuwa ne tsakanina da kai? Gashi kuwa kina gani, inda babu da baki ganni a nan gurin ba. Tsaki ta ja, amma wallahi baka da kunya Usman, ka raina min wayo. Duk abin da kika ga dama za ki iya faɗa. Ni dai na zo ne in duba lafiyarki kuma na ganki raina ya yi fari. Ina labarin mamana, suna lafiya dai ko? Rintse ido ta sannan ta ce ashe Allah ya ɗaura maka wahala. Ni kuma muryarka kawai na ji raina ya yi baƙi. Yayin da ganin surarka ya sa ni ganin laifin idona. Mamanka kuma ka je can inda ka ajiye ta ka ji yadda take. Ni wannan ba matsala ta bace, sannan duk ranar da ka kuma takowa ka zo wajena zan maka wulaƙanci irin wanda ba a taɓa maka ba. Juyawa ta yi a fusace yayin da ya fara kiranta, sai dai ko sauraron sa ba ta ba ta shige gida. Murmushi Usman ya yi sannan ya ce a fili, uwar 'yan rigima. Motarsa ya ja ya bar layin, sai a yanzu yake ma jinjina irin kalaman da ta gaya masa. Da alama fushi ta yi sosai. Ahmad da sama akan hanyarsa ta dawowa daga makaranta. Ganin ya ɗauki hanyar da ya bi jiya ta yi saurin cewa, "Uncle, ni ba za ni asibitin ku ba." Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Me yasa?" Ita ma kawar da kai ta, "Ni dai ba za ni ba." Banza ya da ita ya ci gaba da tafiya. Bai sake kallon inda take ba. Yana isa ya sauka sannan ya zagayo ya buɗe mata. Abin mamaki hawaye ya gani sosai a fuskarta. Tsayawa
Tsayawa ya tsare ta da ido cikin tarin mamaki ya ce, "Me aka miki?" Sakowa take ƙoƙarin yi, hannu ya ɗaga mata. "Dakata malama, koma ciki ki zauna. Dan na biyo da ke ta nan kike kuka?" Kasa cewa komai ta yi, a fusace ya rufe motar ya juya. Tana kallon sa har ya kule sannan ta share hawayen. Zaman kusan awa ɗaya ta yi, don haka ta ci gaba da kuka, ganin babu alamar zai fito agogon da ke ɗaure a hannunta ta kalla. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ya ƙara minti 20 bai fito ba tafiya ta zan yi." Hawayenta ta share, mintunan da ta ɗiba suna cika ta sauka a cikin motar. Jakar makarantar ta sauke ta wurga bayan motar ta wuce. A daidaita ta tare ta tare da gaya masa inda za ta. Har gate ya shiga da ita, tana sauka ta ce, "Bari in amso maka kuɗin." "Hajja, Hajja." "Na'am Fatima, kun dawo?" "Na dawo dai. Kawo 200 in biya kuɗin mota." "Mota kuma?" Hajja ta tambaya tare da fitowa daga kicin. "Eh, ni ɗaya na dawo, ke ɗaya. Tun daga makarantar, ina Ahmad ɗin?" Kuɗin ta miƙa mata ta juya yayin da Hajja ta bi ta da kallo tana riƙe da baki. Bayan ta dawo ta ce, "Ina Ahmad ɗin?" "Hajja, yana can ofis ɗinsu. Ni na gaji da zama ne tahowa ta. Cikin mota fa ya bar ni." "Baki kyauta ba kuwa Fatima, ai zai ta neman ki. Ko ya san kin taho?" "A'a, ai na ce ba za ni ba. Ba za ni ba, ya kai ni do. Na ce mishi ba za ni ba, ba za ni ba, amma ya kai ni dole." "Kash, kai dai ki ƙara yin haka. Idan ya fito bai ganki ba ai ba zai ji daɗi ba. Babu kyau irin haka, ransa zai ɓaci." Waya Hajiya ta ɗauko har sau shida ta kira bai ɗauka ba, don haka ta bar shi. Ita ko Samha wanka ta ta canza kaya sannan ta ci abinci ta yi sallah ta kwanta bacci. Ahmad kuwa har aka yi sallar magariba bai dawo ba. Hajja ba ta daina kira ba sai dai baya ɗauka. Don haka duk hankalinta ya tashi. Kallon Fatima ta ce, "Fatima, kin ga kin bawa autana wahala yana can yana bulayi a titi." Wani iri ta ji cikin ranta, ji ta yi bala'in ƙosawa ya dawo.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.